Yayi. Majority idan kana amfani da Android ka kunna data, za ka ke ganin wasu saƙonni suna shigo ma waɗanda kai baka so saƙonnin su shigo ma ba, ko kuma wasu talallika na kamfanonuwa, amma kamfanin Makilin ko man kamfanin Omo ko man kamfanin sabulu, za ka ga suna shigo ma ba ko baka yi niyyar ka shiga ba. To ta yaya za ka cire wannan? Kuma wannan yana janyo ya sha maka data yadda data ta yi tsada. To ta yaya za ka cire wannan abun kar ya ringa sha maka data? To akwai hanyoyin da dama garaɓasa da zaka muku da za ku iya cire wannan abun. Yayi. Abu na farko da za ka fara shine ka shiga Google Chrome ɗinka. Kana shiga Google Chrome ɗinka, a sama akwai wani dot guda uku. Kana shiga da dot ɗin nan guda uku ka danna shi, zai nuna ma wasu rubutu da dama. Sai kai scrolling down, wato ka janyo ƙasa, za ka ga wani waje an rubuta site setting. Kana danna site setting, sai ka ƙara scrolling down kai ƙasa, za ka ga wani waje an rubuta setting. Da kaga an rubuta wannan setting ɗin, ka danna wannan setting ɗin. Yayi. Kana danna wannan setting ɗin, sai kai scrolling down, kai scrolling down, kana ƙara scrolling down, a can ƙasa za ka ga an rubuta your device use. Yayi. Kana danna your device use, a nan za ka ga an baka damar ka kunna ko ka kashe. Kana danna wannan abun ka kashe shi, duk wani saƙo da yake shigowa wanda baka so ya shigo ba, ko kuma wata talallika da take shigowa, da yardar Ubangiji wannan abun zai tsaya. Yayi.